Bayan halakakkiya Deborah ta furta abin da ta furta na batanci ga fi'in halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yanda muminai daga cikin matasa suka cincirundo suka jefe ta da dutse sannan suka ƙone gawarta. Abubuwa na biyo baya waɗanda malamai suka tsoratar da hukuma daga yiwuwar hakan tana iya faruwa matuƙar hukuma ba ta ɗaukar mataki akan waɗanda suke ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kowa ya sani, matasan da suka kashe wannan tsinanniyar yarinya ba su wani ɓoye kansu ba, domin kuwa wani mumini daga cikin su fitowa ya haikan yana nuna kansa, ya ɗaga ashana sama yake cewa ni ne na ƙone ta, kuma ma da mashin ɗina, daga mashin ɗina aka ɗauko ashanar da aka ƙone ta. Ba sa wani tsoro, ba sa fargabar dukkan wani wanda zai kama su, domin mutanen imani ya riga ya ratsa zuciyarsu, ba sa wani tsoron a kashe su, sun riga sun gama sallamawa ubangijinsu, sun sayar da ransu domin kare mutuncin annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. To jami'an tsaro sun kama wasu daga cikin waɗannan matasa kamar da kuka sani, a halin yanzu suna tsare, kuma hakan ya haifar da wani abu mara kyau, domin kuwa a halin da ake ciki a yanzu jihar Sokoto ta ɗinke, matasa suna can maza da mata ana ta gabatar da zanga-zanga. Zanga-zanga ce mai matuƙar muni, ma iya cewa ba a taɓa yin irin ta ba. Wasu rahotanni na cewa a halin da ake ciki a yanzu jami'an tsaro sun fara harbe-harbe, domin kuwa sun harbi mutum biyu a halin da ake ciki. Duk da yake har yanzu ba samu rahoton cewa sun kashe wani ba, amma dai an harbi mutum biyu.
A ƙarshe dai gwamnatin jihar Sokoto ta sanya dokar ta ɓaci a faɗin jihar sakamakon wannan babbar zanga-zanga wacce ake jin tsoron za ta iya bayuwa ga rasa rayuka.
A shekaran jiya mun gabatar muku da wani yanki na bidiyo wanda a cikinsa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya ja hankalin hukuma tare da tsoratar da ita game da hatsarin da ke tattare da masu ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda ya nuna cewa lallai ne hukuma ta riƙa ɗaukar mataki akan su, in ba haka ba hakan zai to ga irin abin da ake tsoro nan yanzu dai ya fara faruwa.
Kullun saƙon mu ɗan gajere ne, wallahi abin da muke faɗi, in dai gwamnati ba ta ɗauki mataki akan yadda ake taɓa mutuncin annabi ba, wallahi ƙasar nan za ta narke. Za a wayi gari ƙasar nan ta yamutse. Matasa suna jin maganar iyayensu ana cewa su bari. Ba a wasa da Annabi Muhammad, ba a wasa da addinin musulunci, ba ruwanmu da zagin addinin wasu, domin mu Allah ya hana mu. Amma fa in mutum ya ce sai ya taɓa addinin mu, akwai lokacin da ba za mu saurari kowa ba, ba wanda za mu saurara. Magana ce kawai ta kowa ran shi ya ɓaci, yadda mu ma namu ya ɓaci. Amma har yanzu muna ganin cewa kuna da haƙƙin mu gaya muku cewa gwamnati ku ɗauki mataki akan cin mutuncin annabi. Gwamnati ku ɗauki mataki akan cin mutuncin annabi. Gwamnati ku ɗauki mataki akan cin mutuncin annabi. Idan ba haka ba, ku gwamnatin za mu gusar da ku da ƙarfin Allah.
To wannan fa kaɗan ne daga cikin sakamakon da ƙin yin hukunci ga masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayarwa. Don haka muna kira ga hukuma da ta gaggauta sanya doka mai tsanani ga wanda ya zagi wani daga cikin annabawan Allah, ko Annabi Muhammad ko Annabi Isa. Idan ba a yi haka ba, babu shakka fitintunu za su ci gaba da hayyafa, Allah kaɗai san inda za su tsaya. To amma duk da kasancewar waɗannan matasa sun yi wannan zanga-zanga ne da kyawun niyya kuma kishin Allah da manzansa nesa suka yi, amma an ga ta shari'a hakan ba abu ne mai kyau. Shahararren malamin nan Malam Asadul Islam ya tsoratar tare da jan hankalin matasa game da wannan zanga-zanga, inda ya bayyana cewa hakan ya saba wa ƙa'idojin addini kuma zai iya bayar da mummunan sakamako.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwana musulmi masu kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci, ina mana barka da wannan lokaci. Kamar yadda masu kallo da saurare a daidai wannan lokaci za su iya ganin taken wannan sako, sako zuwa ga masu zanga-zanga a nan jihar Sokoto. Na farko da Allah yana so duk masu kallo da saurare su yi sharing ɗin wannan bidiyon nawa domin saƙon ya isa zuwa ga kowa da kowa. Da muna son sako ya isa saboda mahimmancin saƙon zuwa ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Bisa kadiyya da ta faru ranar Alhamis a jihar Sokoto na wata da ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masoyinmu wanda ba mu da makamancinsa a duk duniya. Bisa wannan kadiyya da ta faru, aka ɗauki matakin gaggawa a kanta na kai ta lahira bisa taɓa wanda ya fi kowanne daraja a faɗin duniya da lahira. So a masu zanga-zanga, kafin in zo zuwa kansu, jama'a mu sani cewa ba mu da wani abin da ya rage mana wanda yake in mun tuna shi shine ya rage mana na farin ciki a rayuwar mu sama da manzon Allah. Duk wani abu a duniyan nan wanda kake tunanin cewa farin ciki ne, to haɗe yake da baƙin ciki. Kamar yadda Abdullahi Gwandu yake faɗi cikin Baitin sai ce anar iwa'uka iz aratka daru bi fi iz aratka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru darun yamutu biha habibuka la tarun farhan bidarin safuha aqdaru. Wato kar ka nemi farin ciki cikin gidan da dan uwanka zai iya mutuwa, masoyinka zai mutu, wanda cikin gidan gurɓatacce ruwa mai kyau ya gurɓata da abin da bai da kyau. To babu wani abu na ni'ima a duniyan nan face zaka tadda gurɓatacce, akwai abin da yake gurɓata shi na bakin ciki da takaici. Abin da ya rage mana mu musulmai a duniyan nan wanda muke iya faranta, yake faranta mana da muke jin daɗi, wanda ya rage mana muke samun farin ciki da shi, babu abin da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba za mu yadda wani mahaluki a duniyan nan ya zo ya gurɓata mana wannan farin cikin da muke da shi kan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Saƙona na biyu zuwa ga 'yan uwa musulmin da aka kama aka kulle su don sun aikata wannan jarumta na kashe la'ananniya tsinanniya wacce ta taɓa alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin gari mafi tsada a cikin jihar Arewa, a cikin jihohin Najeriya, ita ce jihar Sokoto, birnin Shehu Mujaddadi. Ina sa aika sako zuwa ga matasan da aka ce aka kulle, ko wanda ba a kama ba, ko wanda ake shirin kamawa da wanda aka kama. Kar su ji bakin ciki, kar su ji bakin ciki, kar su ji bakin ciki, kar su ji takaici cewa an kama su. Wannan abin alfaharinsu ne, wannan abin jin daɗi ne, wannan abin alfaharinsu ne wanda ko a gobe kiyama suna alfahari da cewa an kama su ne saboda sun ba mu fiyayyen halitta kariya. Da haka kar su damu ko kaɗan, mu ma muna burin mu zama irin matsayinku dan a kama mu ko a kashe mu saboda ba mu fiyayyen halitta kariya. Saboda haka a wannan mataki matasan da aka kama ko ake shirin kamawa, kar wannan ya dame su, kar wannan ya bata musu rai, kar da na sani ko takaici ya kama su. Wallahi duniya ba masu tsada irin ku, duniya ba masu wa'inda suke mafi muhimmanci irin ku, duniya ba wanda annabi zai alfahari da shi irin ku. Da haka kar ku ji bakin ciki, ɗan iska ma yayi farin ciki, yayi alfahari da zuwa gidan yari, bare wanda ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ɗan iska ma yana alfahari da zuwa gidan yari, bare wanda ya kare mutuncin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yo, wanda ya kare mutuncin annabi aka kai shi gidan yari ko aka kama shi, shine wanda ya fi cancanta ya farin ciki. Sannan sauran matasa, kar wannan ya tsorata ku, kar wannan ya tsorata ku dan ganin ɗaukan fansa kan dukkan wanda ya kutsa cikin mutuncin Annabi Muhammad. Da haka in duk za mu ƙare ne baki ɗaya, mun gwammace mu ƙare dan mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuɓuta. In duk za a kashe mu ne, in duk za a kashe mu ne, gwamma a kashe mu dan mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuɓuta. In duk duniyar za ta gushe ne, mutuncin kowa ya zuba, in mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kuɓuta, gwamma mutuncin kowa ya zuba. Gwamma jinanan kowa ya zuba da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin tabu. Saboda haka a nan matakin nake kira zuwa ga sauran matasa, wannan abin da aka yi don kama wa'innan matasa ko kuma tsare su da aka yi don a hukunta su, an yi ne don a tsoraka ku domin ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Dan haka kan wani ya ji ɗar a jikinsa, ko da na sanin goyon baya, ko kuma da na sanin wato ainihin abin da ya faru, kar wani ya yi da ya sani. Babu abin da na sani cikin kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu saurarawa, babu ja baya ga dukkan wanda zai zo ya taɓa alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan har an ka yau ba mu da abin da ya rige mana Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wani abu na abin da ya shafi doron shari'a babu wanda kafirai ba su hau sun lalata mana shi ba, annabin kaɗai ya rage mana. Don haka kar mu yadda wani mahaluki kaskantacce, wulakantacce, maciyin alade, kaskantacce, mashayin giya ya tsorata mu kan kare mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka wannan shine saƙona kan dan an kama su, wannan ya dame ku, wallahi kar ya dame ku, kuma su ɗin kar su ji bakin ciki.
Kuma za mu ba su, in Allah ya da akwai garantin bishara daga Allah in kashe su ma za a yi. Garantin bishara yana cikin Alkur'ani. Mu koma cikin Suratul Fussilat. Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu, Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijinsu sannan suka tsaye akan haka, ba tsoron mai tsoro ko zargin mai zargi, bai taba su ba, bai sa sun yi rauni ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mala'iku na sauka musu suna gaya musu a lokacin mutuwarsu, suna cewa kar ku ji tsoro, kar ku yi baƙin ciki. Dan haka matasan da aka kama, kar ku ji tsoro, kar ku yi baƙin ciki dan an kama ku akan kare manzon Allah. Wallahi abin alfaharin ku ne, ba ku taɓa barin abin alfahari ba tunda iyayenku suka haife ku kaman wannan. Ba ku taɓa barin abin faɗi mai kyau ba tunda iyayenku suka haife ku kaman wannan. Dan haka muna kira ga sauran matasa, wallahi kar hakan ya sa ku yi rauni. In su ba su yi rauni ba wajen cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kar ku yi rauni wajen kare manzon Allah, kar ku yi rauni wajen kawar da duk wanda zai taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga ban ƙasa. Wannan shine saƙon zuwa ga matasa. Da haka ya rage ga hukumomi ko su kashe su ko kar su kashe su, wannan ba zai hana kuma in hakan ta sake faruwa ba hakan kuma ya sake maimaituwa. Wallahi sai dai in duk za mu kare ne, in dai kan Muhammadun Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama a shirye muke. Da haka babu wani abin da ya rage mana a ci mutuncin annabi mu koma gidajen mu kwanta muna bacci. Babu amfanin wannan baccin, babu amfanin cin mu da shan mu da za mu je mu kwanta mu ci abinci cikin kwanciyar hankali. Ga wata wadda ta zagi manzon Allah tana raye ba a ɗauki mataki ba. Wallahi babu alheri ga dukkan mutumin da zai kwanta ya bacci ba tare da wato ainihin bakin ciki da wato jin takaici kan an ce ga wani ko wata ta zagi manzon Allah kuma ta sha ba. Da haka wannan sako ne da gaggawa zuwa ga sauran matasa da duk suke a faɗin Najeriya. Kuma muna kira ga dukkan wanda ya ce zai zagi annabi kar ya fasa. Duk wanda ya ce zai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna ce mashi shige ka fasa. Duk wanda zai fito ya zagi annabi, ba media zaka fito ka zagi ba, ka fito fili ka zaga ko kai bidiyo. Duk kun cika matsorata ne. Idan ka cika kai jarumi ne, kai tantirin ɗan iska ne, ko kuma kai la'ananne ne, dan Allah idan zaka zagi annabi ka kai rubutu, ka kai comment, kai bidiyo, ka zo ka nuna mana cewa ka zagi annabi, ka ga yadda za mu yi da kai. Wannan shine magana. Muna ganin wasu ƙananan yan iska suna bin comment suna ci gaba da zagin annabi. Wannan bata kai ba, bata kai ba. Idan mutum ya san uwar shi ta haife shi da jini, to ya fito bidiyo yayi ya yada a duniya ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wata hukuma da za mu saurara mawa muddan ba za ta ɗau mataki kan waɗanda suke ƙetare iyaka ba. Idan mulkin ku da dukiyarku da alfarmarku ya fi mutuncin manzon Allah, muna so mu nuna muku cewa mu kuma wallahi tallahi mutuncin manzon Allah ya fi mana kujeranku, ya fi mana raunanku, ya fi mana duk wata alfarma da kuke da shi a faɗin duniya. Wannan shine saƙon da muke aikawa. Sannan daga ƙarshe saƙon da ke son aika matasan da suke zuwa suna zanga-zanga. Zanga-zanga a musulunci bai da asali, amma duk wanda ta kama dole zai yi zanga-zanga, kar ya yi zanga-zanga na tada hankali ko hargitsi ko rusa kayan mutane. Idan ma ta kama dole za ku yi zanga-zanga, ku yi zanga-zanga ta lumana, ku yi zanga-zanga ta lumana kan cewa ba ku yadda a ci zarafin wa'annan matasa ba, ba ku yadda wato ainihin a taɓa mutuncin wa'annan matasa ba, ba ku yadda ba, ba ku yadda ba, ba ku yadda ba. Wannan shine saƙonmu. Muna faɗa ma duk da babban murya iya ƙarfinmu. Wallahi duk wanda ya ce zai ci gaba da cin mutuncin manzon Allah kar ya fasa. Kuma bana gala ba comment zaka je ba, ko kuma ka koma kai nuku-nuku, a'a fito kai bidiyo ka nuna mana fuskanka, ka ce ka zagi manzon Allah, ka ga yadda za mu yi da kai. Ko ɗan wata mata ne kai, na rantse da Allah akwai jawabi zai biyo baya. Sallallahu alaihi wa sallama. Afir rusuli man bil hashimi yushabbahu. A cikin manzanni akwai wanda za a haɗa shi da annabi sallallahu alaihi wasallam? Hatta a cikin manzanni ba wanda za a haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala'ikatur rahmani qalat bi fadlihi wa hannat kama hanna al muhibb li waslihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ma hamalat unsa wa ma wada'at misla nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan shine saƙon mu.
Kuma wallahi ba za mu fasa faɗi ba, kar wannan ma ya tunani. Wala tahinu fi ibtiga'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Wannan shine sako na yan uwa musulmi, ku sharing wannan sako, ku yada ta duniyar internet ko ina, ku tabbatar da wannan saƙon ya isa zuwa ga dukkan wanda kuke ganin ya dace ya isa zuwa gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya mana tawfiki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya mana maganin waɗannan fitintunu. Ya Ubangiji, duk mai nufin musulunci da musulmai da sharri, Allah ka sa sharrin ya ƙare a kansa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.